Shekara aka kira wani a area command. Na je suka ce ya ce ne mishi kazafi akan yana wa 'ya'yan shi kaza. Na ce ba kazafi ne mishi ba, na gani kuma yaran sun faɗa mu. Suka ce in je gobe in dawo za a kai mu asibiti a duba yara.
Yara har nawa ake zargin ya lalata?
Uku, guda uku, da mace da maza biyu.
Duk sun kai Munzali ko kuwa ƙananan yara ne?
Duk ciki ba ɗan shekara 10, duk ƙananu ne, daga 'yan shekara 5 sai ɗan shekara 4 sai zuwa 9. Muka je can area kuma suka ce in je gobe za ka kai mu asibitin su a duba yara. In zo da babata da kanan babana. Muka je, muna zuwa ba su kai mu asibiti ba, kawai sai suka kulle ni. Aka ce baba mu ta taho da yara, suka dawo. Muka je suka yo beli na, suka ce in biya su kuɗin belin su da ƙanena da kanan baban mu. Na ce to na suka ce arawa suka yi. Kanan baban mu na bashi 2,500, ƙanena ya ce in bashi kuɗin shi, na bashi 3,500.
Har nawa ne kuɗin belin?
Haka suka ce 5,500.
Kuma gashi an ce beli kyauta ne.
A area command. Ƙanena ya ce ya ara tafan shekara.
Area kuma ta ina? To ko kin ci musu abinci ne ko wani abu?
Ko ruwa bai ban ba, har wani dan sanda yake cewa ya zaka zo ka tsare mace a nan, ita ba laifi ta mana ba. Daga cewa za a kai ku asibiti kun kawo ta kun tsare, i karɓi lambar shi ima waya ka kawo mata abinci, i kawo mun tuwo. Ni sannan ma ban san ina da yaron ciki ba, sai da na koma gida da ina zuwa ya ce ya sake ni. Na ce to shikenan dan ka sake ni, Allah haɗa kowa da raban shi. Ice in tafi in bar gida in bar mishi ƴaƴa. Na ce ba zan tafi ba, ga abin da kake wa yara ba zan tafi in bar maka ƴaƴa ba. Na je asibiti aka duba ni aka tabbatar ina da ciki sati 6. Ya ba da kuɗi ne su kai ni ne komai na faɗa mishi. Tunda na dawo muna ta yin abu ni da shi, area kuma sun ƙi su ba da kes. Sai na je na faɗa a Humarat, aka yi kiran shi aka yi mishi magana, aka ce ka bata abinci ta dinga yi ita da yaranta. Sai ya ce ba zai bani ba sai na koma gidanmu. Na ce ga abin da kake ma yara, ni ba zan tafi in bar yara na ba. Da na je area command na faɗa musu, na ce ya ce lalle in tashi in tafi in bar gida, ni ba zan tafi in bar gida ba. Suka ce saboda me? Na ce gidan saboda shekaran mu 9 mahaifinmu shine yake ba mu ci sha, shi yake ba ɗaukan nauyin mu har ya rasu, shekaran mu 9 a gidan nan ni da shi. Ana nan sai ya ce lalle sai na tashi na bar gida. Na ce ni ba zan tafi ba. Aka ce saboda me ba zan tafi ba? Na ce saboda gidan asali namu ne. Aka yi wa gida kuɗi 1,500,000. Sai babanmu ya ce to tun da ke zaki zauna ummi, na ban muku 500,000 ku zauna a gida. Muna zaune sai ya ce lalle in tafi. Sai alƙali ya ce ba zan tafi ba da ya kai ni kotu. Ya ce ki mayar mar da 500,000 ɗin shi ki riƙe gida. To muna haka sai izo ya mai da aure na ni da shi. Yarinya ta babban na ganta a ɗakin shi ƙarfe 3. Ne mishi magana na ce me take na dare.
Uku na yaushe?
Sai na ce me take? Ya ce ni bacci nake na ganni a cikin ɗaki babanmu ya kai ni. Ne mishi magana sai ya ce ƙarya ne. To dai in na faɗa sai a ce in yi haƙuri in rufe asiri. Wallahi shekara 5 muna cikin wannan halin. Ni na san a halin da nake ciki tsakanina da shi. Ƴaƴan shi abadan ya mai da su kamar wani abu. Ita taɓa su in ya magana a ce ƙarya nake mishi. Kuma in zage uwarsa in zage ubansa ba zai Musa ba.
Yanzu a wani hali ake a ciki?
Ga yarinyar ta kai fitsari ba ta riƙe shi bare kashi, shi kan shi ya sani. Wallahi sai dai ta yi inda ke ta sai ta ce umma ban san ina yi miki ba, kawai zubo min ike. Fitsari ko yanzu da zan taho sai da ta yi min shi a cikin gida. Tun da aka yi wannan sakin daidai da sabulun wanki baya bani. Kuma yar a area kuma sarki suka tashe ta ta faɗa a gaban su. Ta ce babanmu ne ike min kaza a gaban kanan babana, a gaban mai gidana, a gaban duk yan sanda ta tashi ta faɗi komai, kuma bai taɓa musawa bai mata wani abu ba. Duk faɗar da za ta yi baya musawa. Har cewa suka in yi haƙuri za a bani kuɗi, wai in ƙyala maganar. Na ce ni ba ka da kuɗin da za ka bani.
Waye ya gaya miki ya ce ki haƙuri?
Shi baban yaran, 'yan sandan suka kira ni a Fanshekara wanda ya kai mu asibiti muka yi komai hotunan nan. Su kuma can area kuma sai su ce ai in yi haƙuri gashi zai ba da kuɗi in yafa abu. Har cewa suka yi tunda abu ya kai ga 'yan jarida su Nasiru Zango sun sani da Humarat, ai ba zai rufu ba, mu da mun kashe abu a gurin nan. Tunda kun kai ga 'yan jarida ga abu, ai ba za mu rufe abu a nan gurin ba. Da ba dan haka ba mu a nan sai mu sulhunta ma a mai da aurenki a haƙura a mai da komai. Na ce ai tunda ya sake ni aure ya haramta ba za a koma ba. Ai tunda abu ya kai ga 'yan jarida ga su Nasiru Zango su ba za su rufe abu a nan gurin ba. Duk wanda iya yi wa kanshi matsala, haka suka faɗa. A gabana suka faɗa a gaban shi. Kullum kwana nake kuka, zuciyata har soyewa ta. In na faɗa kowa 'yan uwana su ce ƙarya nake mishi. Kowa na faɗa ma sai su ce min ƙarya nake mishi.
Yanzu da ya sake ki, kin sanar da iyayenki halin da kuke ciki?
A ranar na je na faɗa musu. Tun kan ije guri na Fanshekara kanan baban mu ya zo yake cewa ai yata ta ce ma saki na zai. Nace to da aure na ni da shi ai gara mu rabu. Da wannan halin da nake ciki da shi ai rabuwan ya fi alkhairi. Ina dawowa da safe ya ce ya sake ni in tafi.
To yanzu ya batun bincike na lafiyar yarinyar da kamar shi sakamakon likita?
Gaskiya yarinyan ya bata ta gaba da baya. Ita matsalan ma yarinya yanzu ba ta riƙe fitsari ba ta riƙe kashi.
To su kuma ragowar mazan fa?
Su ma mazan duk an tabbatar ya taɓa su.
Wani likita ne wannan?
Na can mutalan na waraka. Da muka koma ɗan sandan sai ya ce shi bai yadda ba kashe gari wannan tasa-tasan da komai. Ni na biya aka yi har ɗan sandan ice a biya kuɗin ɗan sanda.
Da kika je Waraka sai da aka biya kuɗin yin test ɗin binciken yara?
Eh, komai haka suka ce in biya a yi.
Nawa ne?
Gaba ɗaya 15,000 suka rubuta a rasit.
Na binciken lafiyar yaran naki?
Eh, da komai da komai na biyan ɗan sandan ice a biya shi na likita da na abincin shi da ladan raka mu da ya duk sai da muka biya.
To.
Takardar rasit ɗin ma yana nan a hannu.
Amma ina kuma takardar binciken likita wanda ya tabbatar har ya ce zai ba da shaida?
Yana can gurin 'yan sandan, an kai musu can, su kuma suka haɗa aka tafi da shi Bompai.
Ke baki da kwafi na wannan?
Ba su bani ba, haka suka ce za su yo min kuma ba su yo min.
Shi likitan da ya ce zai ba da shaidar, shi ma ta tambayar yaran ne ko kuma?
Eh, duk ya tambaye su, sun faɗa komai da komai sun faɗa mishi.
Shi likitan Waraka a ina yake?
A Murtala, asibitin Murtala.
To amma daga bisani bari in dakatar da ke a nan, tunda wannan batu da aka fara shi kin je kin sami ita barista Badiya, zan so in ji barista kuma kika kalli korafinta.
Na'am. Aini labarin ma yanda ya zo mini ba shi ne ya fi gigita ni ba. Da a aiki na ina cewa muna hira da mai gida in dinga ce masa aini na gama ganin abin da zai kiɗima ni har ya sa ni jinya. Ashe da saurana in kana raye zaka ga da yawa. Tun da nake a aiki na ban taɓa ganin tashin hankalin da na gani na wannan yarinya a shekara 5 ba, saboda ba a taɓa yin test da ni in ga abin da idona ya gani ba. Ta yi mini waya wata makwabciyarta, na ne magana da shi PPRO, ya taimaka wa kes ɗin nan sosai, don shi ya magana ya taimaka.
Kiyawa kenan.
Kyawa ƙwarai. So aka kai shi Bompai. Da aka kai shi Bompai, na yi zaton za a kai shi Sexual Referral Center. To kes yana wurin OC Political. Saboda haka muka zo test, abu da ya zama kace na ce. Sai na bar abin da nake a kotu na tafi asibitin Nasara, saboda su ma za su sake nasu binciken daga farko. Da muka je wajen binciken nan, shi wannan ɗan sanda da yake bincike wanda aka wakilta kamar ya rufe ni da duka. Ni kaina, saboda yana ganin kamar ne masa tsalle na shigo abin da yake. Ni kuma na ga saboda na zo na ce ina kan kes, saboda na zo na ce masa ni ina kan kes.
Me kika yi masa da ya yi?
Sannan kuma an yi rigingimu dai gaskiya, tunda duk faɗin abin da ma ya faru a wajen wannan ɗaukan test ne, to sai a cinye wannan filin.
Wajen bincika lafiyar yaran.
Wajen bincika lafiyar. Ni zama ma da ne a kujera sai da ya ce ai sai dai na tashi. Na ce idan yana da gamman da zai naɗe ni ya naɗe ni, amma ban ga wani abu da zai sa in tashi ba. Bayan su waɗanda suke wuri su suka bani gurin zama, kuma ma na cancanci in zauna, saboda kowane tsuntsu ai kukan gidansu yake yi. Ni hanne aikin karatun lauya na gama, aka kyankyashe ni a zaune na koye shi. Inda kawai nake tashi na tsaya in zan adiresin kotu. Kotu kuwa ta girmi kowa, yau ko gwamna ne ko shugaban kasa in dai zai zo kotu to tsaiwa ta kama shi. Shi kuwa shi yake koyon aiki a field. Na gaya masa, na ce kai ka koyi aiki a field, koyi aiki a tsaye, tsaiwa tana cikin training ɗinku, kowa ya abin da ya iya. Ina magama kifi da kaska. Ni a zaune na koyi aiki na kuma na zauna. Kai kwa da tsaiwa ta kama sai ka yi ta mita, shi ai ya fi awa 3. Ta ce aikinka ne ya janyo maka hantara da kyara, babu irin wadda bai uwar yaran nan ba.
Hassaki na.
To dai likitan ma sai da ta ce ita za ta tashi ta bar gurin. Kin ga ku ai kura ta kai kura. Sannan daga baya dai aka zauna